Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
To fa, mutane sun fara gano bakin 'yan masana'antar Kannywood ɗaya yayin da suke so su tsokani mutane ko kuma suke so su ga sunansu ya ƙara tasowa, wanda ba sa so kullum a ce sunansu yana ƙasa, sun fi so a ga duniya tana juyawa, su ma kuma sunayen nasu ana yi da su. Lallai babu shakka wannan karan ma Aisha Izzar So ta sake fitowa da tallan wani mijin yayin da take tallata wa mutane, take tallata wa duniya cewa shi za ta aura. Wanda har ta na yin waƙoƙin soyayya, ta kuma sa hotonsa a gaba da dubansa da cewa Allah Subhanahu wata'ala ya bata shi. Kuma jarumi ne a masana'antar Kano ɗin, haka zalika darakta kuma producer, wato Aminu S Bono. Lalle babu shakka wannan hoto da ta ɗora a dandalinta na TikTok ya yi matuƙar ba da mamaki ƙwarai da gaske. Ganin hoton a shafinta na TikTok ɗin yana ta trending yanzu haka, wanda mutane suke ta tsokaci a kai, wanda mutane da dama suke ganin cewa to idan dai har kin ce shi zaki aura, to shi kuma Lawan Ahmad ɗin fa, waɗanda ba su san don garin ba. Sai dai kuma yawancin mutane suna ganin cewa dama tsokana ce, wanda kuma ba ita kaɗai ba, Jamila Umar na Guduma ko ajiya mun hango hotonta, ita ma ta ɗora na Ali Nuhu da nata, tana ta yin waƙoƙi irin na soyayya da farin ciki a fuskarta. Haka zalika ita ma jaruma Aisha Izzar So ta ɗora hoton Aminu S Bono domin ta nuna wa duniya cewa lallai babu shakka wannan za ta aura. To menene gaskiyar maganar ne? So da dama sukan ɗora hoton mazaje 'yan uwansu jarumai na masana'antar Kannywood ɗin, wanda hakan yana ɗaukar hankalin mutane ƙwarai da gaske, har su fara yaɗa jita-jita a tsakanin junansu, wanda su dama ba su san waɗannan jarumai ido da ido ba, sai dai a fim suke ganin su. Haka zalika suna cike da marmarin ganin nasu, kuma suna cike da marmarin jin labari daga kansu, shi yasa ma suke bibiyar tasu. To idan suka ga sun yi wannan abu, za a ga suna tambayar waɗanda suke na kusa-kusa da waɗannan jarumai domin a tabbatar masu da cewa wannan lamari gaskiya ne ko ba gaskiya ba. To kaga kenan shi jarumin ya ƙara suna, wanda hakan kuma yake so. Ba komai ne yake jawo ɗora hotunan ba. Yanzu da muka shiga muka fita muka gano cewa babu shakka kawai suna so sunansu ya daɗa yin girma ne a duniya, wanda wannan tambayoyin da za a riƙa yi, shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba, akwai soyayya a tsakaninsu, wannan shi zai sa a daɗa jin sunansu a ko'ina, inda ma bai je ba ya je. Lalle babu shakka dabarun da jaruman masana'antar Kano ɗin yanzu suka fito da su kenan. Za a ga kawai jaruma ta sa hoton jarumi a gabanta tana waƙoƙi irin na soyayya ko kuma waƙoƙi irin na bayan aure da dai sauransu, waɗanda dai za a ga kamar cewa akwai soyayya tsakaninsu, haka zalika auren ma ya matsu, wanda mutane da dama kuma suke damun mutane da kwamen da tambaya akan waɗannan abubuwa da suke faruwa. Wanda yanzu haka ɗin ita kanta Aisha Izzar So ɗin, wannan comment ɗin da ake mata har ma za mu iya kiran shi da yayi yawa, duba da cewa mutane da dama suna ganin cewa a matsayinta na jaruma na masana'antar Kano, kuma shi ma Aminu S Bono a matsayinsa na jarumi, haka zalika darakta kuma producer, idan dai har soyayyar tasa an ce za ta kullu, to babu shakka akwai dalilin abin da yasa za ta kullu, wanda kuma duk ma ba haka ba ne ba a je wajen ba, inda Aminu S Bono bai taɓa fito ma ya ce da kai ga budurwarsa ta kasance wance ba, duk da dai ba sai ya fito ya gaya wa duniya cewa yana son ta ba, amma alamu dai ba su nuna ba a haka, wanda kuma in sun nuna dole ne mutane za su gane. Sai dai kuma kila ita yanzu haka ta fara son shi din. Ku ci gaba da kasancewa a tare da mu domin mu tabbatar muku da cewa shin akwai soyayyar ne ko kuma babu soyayyar, kawai dai suna ɗora hotunan ne domin neman sunan kamar yadda muka fassara hakan a yanzu. Ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato AMD TV Hausa, tasha wacce ta shahara wajen kawo muku labarai, musamman kuwa na masana'antar ta Kano da aka zalika wajen masana'antar ta Kano na ƙasa Najeriya da ma sauran ƙasa.